Wa sahbihi ajma'in. Bayan ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 21 daidai yau ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, kuma 31 ga watan Maris, wato rana ta ƙarshe kenan a shi watan nan na uku. Gobe za shiga ɗaya ga wata kenan na tsammani. To, a 2024, ina tambayoyinmu da su?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ya sa gama lafiya.
Amin.
Malam, ina tambaya ne dangane da zakka akan kadara.
Ita zakka haƙƙi ce, ita zakka ɗin akan dukiya keɓaɓɓiya daga mutane keɓaɓɓu zuwa ga mutane keɓaɓɓu a kuma lokaci keɓaɓɓe. Zakka kenan. Kuma kalmar zakka tana nufin tsarkakewa. Duk wanda ya ba da zakka ya tsarkake dauɗa da ke cikin dukiyar shi. Shi yasa ko sallah da kake zakka kake, saboda lokutanka a wannan nan ka tsarkake su ta hanyar ba Allah lokacin da ya ce ka bashi ka bauta mai. Kaga zakka ce a wannan yanayi. Amma zakka wacce muka sani, na sha faɗa, ana fidda mu abubuwa biyar ne, amma na sha faɗa kuma ba duk biyar ba ne malamai suke da ittifaki a kai. Kuɗi, amfanin gona, dabbobi, kadara, baramu. Baramu yawanci mutane sun aje shi don yi kama da rikazi. Don baramu ana nufin ɗan rami, dukiya da ke ciki. Wannan kamar rikazi kenan, irin na ma'adin jahiliya. Amma zakka na kan kuɗi. Duk kuɗi, ku lura, dukiya daban, kuɗi daban. Kun gane wannan? Dukiya daban, kuɗi daban. Yanzu misali, a gidanka, rigarka, motarka, kaza kaza, wannan ai dukiya ce, dan ɗauki sayar ne. Amma kuɗi shine abin da ka iya sayan dukiya da shi. Za ka ɗauki naira ka sai waya, waya kuma dukiya ce a hannunka. Amma ba za ka iya ce da Allah ba ni ƙosai na waya ɗaya ba ka ba da waya, ba zai so kenan kaga dukiya tana da faɗi sama da misali mai ka ce kuɗi. Shi yasa ake ce zakatul amwal, zakar dukiya. Sannan sai ka fasa kuɗi kamar naira, kamar riyal, kamar sefa, kamar kamar kamar, to za ka fidda musu zakka. Misali mu kuɗinmu naira, in ta kai nawa ne naira za a fidda zakka. Sai ka kalli wannan nisabi ake cewa. Da farko kuɗi kenan. Na biyu amfanin gona. Amfanin gona idan ka noma abin da yake ausuki 5 za ka fidda zakka. Kuma wal wusqu sittuna sa'a, duk ausuki ɗaya zai baka sa'i 60. Sai ka ce 60 sau nawa kenan? Sau biyar, 300. Idan ka noma amfanin gona da ya kai tiya 300 za ka fidda ainihin ɗaya, wato ushiri. Ka raba 300 gida 10, 30 shine zakkanka. Idan kuwa ruwan, idan kuma da jigo ne, noman rani ne, to wannan 30 sai ka sake raba shi rabi, nisfal ushur kenan. Kaga kuɗi, amfanin gona, dabbobi ana fidda ma raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Ba ka maganar fidda zakka kan tattabara, ba maganar zakka kan ainihin zomaye, ba zakka kan misali ka ce zabo misali. Waɗannan simfofin su ake fidda wa zakka. Sannan na huɗu, kadara. Duk abin da ke janyo maka kuɗi a duniyar kasuwanci, to za ka fidda zakka. Yanzu inda kana da motocin hawa sun fi 50, hawa kake kawai jin daɗi, babu zakka a kansu. Amma muddin waɗannan guda 50 kakan je Kwatano ka sayo ka sayar a Kano ka samu riba, ta akwai zakka a kai. Kuna fahimta? A taƙaice wannan shine bayanin da ka bukaci ne dan uwa, yanda abun yake kenan. Amma bayani daki daki, dalla dalla, akwai buƙatar aje a zauna a gaban malamai a ji ƙarin haske. Wannan dai a taƙaice kenan su ne abubuwan da ake fidda mazaka. Na biyar na gaya muku baramu, kun ji yanda yake. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Labaran Ya ce mana ya halatta da biya kuɗi a yi saukar Ƙur'ani?
Amin. Saukar Ƙur'ani ai karatu ne. Shi kuma irin wannan karatu kai da kanka ya kamata kai abinka. Yadda wani zai karanta kai ma za ka iya. Mai yiwuwa ma kafin shi iya karatu. To ai gara kai da kanka. Ito amma matsala ita ce, malam, ni ban iya karatun ba ne. Saboda haka na nemo Alaramma gwanin tilawa, don Allah wani ina da buƙata zuwa ga Ubangiji kuma ina neman wasila. Dan ya ce wabtagu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabili, can cikin Alma'ida. Saboda haka ni karatun Ƙur'anin nan a sauke a matsayin tsani dan Allah ya biya min bukatata, ai ba laifi ba ne. To wa iyyakum, wanda ka ce yayi maka ya ce to wani ni fa aiki ka sani kuma sai ka biya ni, a to me laifi? Kai ka nema aiki. Amma shi ya zauna jira yake ina da buƙata, ina da karatun Ƙur'ani, ya buɗe karatun Ƙur'ani PLC yana jira a kira shi, to da wannan ba da ya zama wato ci da Ƙur'ani ke la yajuz. Walaysa ala qur'anihi muta'akila, inji ash-Shatibi, yana yaban ɗaya daga cikin manyan malamai, ce ba ci yake da Ƙur'ani shi ba. Amma ka zo ka same shi, bawan Allah, da Allah ya ce ah to ina da aiki da Allah ina so, to tunda kana so in maka, in baka time ɗina, to sai ka biya ni. Wannan ba laifi ba ne, ko ba gane ba ne. Amma inda zai ce na maka kyauta shikenan. To da haka ya halatta a karanta maka da irin wannan bayani da ne maka daki daki, sannan kuma ka roki Allah ya biya buƙata. Sai saura da me waɗanda ake ce ku sauke Ƙur'ani, ku sauke ba burin burin ba, ku yi sauri sauri da ku karanta bisa ƙa'idar warattilil qur'ana tartila. Mabota ilimi sun ce wanda ke kallon Ƙur'ani haka, suka ce ba karatu ba ne. Ƙwarai suka ce karatun Ƙur'ani dole sai harshe ya yi motsi. Amma kawai ka zo da kana kallo, a'a, kaga da matsala fa. Wannan kawai kana observation ne kawai, kana kallo ne kawai, sai harshe ya motsi. Eh, ko da za ka yi a ciki zai yi kyau dai ka dinga motsawa domin a ji harshe yana magana. Allah ya sa an dace. Tambaya ta ƙarshe kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, ya halatta a dinga yin alƙunuti a kowace sallah ta farilla?
Alqunut iri biyu ne. Akwai qunutul hawa'i, qunutul ta'abbud da kuma qunutul annawazi. Kun gane ko? Alqunut iri biyu ne. Akwai alqunut irin na neman biyan bukatu, na ta'abbudi. Amma a sallar farilla in wata annoba ta taso ya halatta alqunut. Misali, annoba in ta taso ya halatta a yi alqunut. Kamar yaya? Misali, ga faran ɗango na cinye mana amfanin gona, ga ambaliyar ruwa, ga ta'addanci. Idan musiba ta sauko ya halatta a yi alqunut yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Alal misali, akwai lokacin da Kirista suka kai kara lokacin da ake ginin wannan masallaci na Masjidus Sahaba, in kun manta, in ba manta ba. A nan sai da ne alqunut wata guda akan su waɗannan kiristocin da munafukan da suka goyi bayan su. Kaga wannan wata guda cir muka yi mana alqunut a wannan wurin. Kaga shine ainihin qunutun nawazil kenan. Wannan ya halatta. Amma alqunut misali irin na misali kamar ka ce sallar wutiri da muke yi, to shi wannan ba a ce kullum ayi ba. Za ga a sallar wutiri lokacin tahajjud duk yawanci ana alqunut. Sunna ba ita ce duk wutiri sai la la la. Wani lokaci wani lokaci a bari. Yasa in kun lura in kuna sallah na wani lokaci ai ba ma yi. So ba za a ɗauke shi dimin da'imin a ce kullum ana yi ba. Allah ya sa kun fahimta da kyau. Wallahu a'lam. To tambayoyi mu kenan, saboda akwai dan uzuri kila ba za mu sami tsawon lokaci a karatun yau ba. Allah ya dace da mu. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Na'am.
لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Wannan aya ta 94 kenan muka ji tilawarta ko karatunta yanzu. Allah ya ce, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce, to gashi nan duk kun zo mana lahira ɗaya bayan ɗaya, duk gashi kun zo. Allahu akbar. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah kai ne maishi. Gashi nan duk kun zo lahira yau, ɗaiɗai kunku, ina taron jama'a yau gashi kun zo lahira yau. Ba wanda ya zo yau a kabarin shi, shi da matar shi, shi da 'ya'yan shi, kowa ɗaiɗai aka jefa ku a ramin ku. Allahu akbar. To ba haka ba ne? Walaqad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum, kamar da muka halicce ku awwala marra, tun farko. A yo kowa ai an turo shi duniya shi kadai ne. Ka dubi misalin, kalli connection din. Sai Allah ya ce to gashi kun zo mana lahira yau ɗaiɗaiku yanda muka halicce ku a farkon fari. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar abin da muka ni'imta ku da shi a duniya. Ina motocinku, ina mansions, ina gidaje, ina dukiya a banki, ina yake? Allah kai ne Allah. To kuma akwai wanda ya isa ce ba haka ba ne za a yi. Wa taraktum, kun bar ma abin da khawwalnakum, ai an amna lakum, mun ba ku. In mulki ne kun tafi kun bar shi. Duk wani mai ce excellency, honorable ko akramaka Allah, duk sun tafi. Ku kaɗai ne a ramin ku yanzu. An halicce ku ku kaɗai, kun mutu ku kaɗai, rami ku kaɗai, hisabi ku kaɗai, za ku fita ku kaɗai. Da Allah mu kalli abin nan da kyau. Izina ce babba. Ka Allah ya ce, walaqad ji'tumuna furada, kun zo mana furada, individually, shine furada, daban-daban. Na'am, kama yanda khalaqnakum, muka halitto ku awwala marra, a farkon tashi. Wa taraktum, ina maimaitawa ne, wa taraktum, kun bar ma khawwalnakum, abin da muka ni'imta ku da shi, wara zuhurikum, a bayanku. Gaya min wanda zai mutu, jama'a ina wasiya, in na mutu ku kai ni da motar nan sabuwa kusa a rami. An taba haka? Ko ma ka faɗa za ce wannan ba shi da hankali. Ka zo kai kaɗai ne, za ka tafi kai kaɗai. Shi ne wara a zuhurikum, kawai kun bar shi a baya. An bar magada kenan. Wa ma nara ma'akum shafa'akum, waɗanda kuka ce su ne masu ceton kuɗin nan kuka bar ni, in ji Allah, ba mu gansu yanzu ba. Ina suke? In duniya ne masu kare ku wajen ƙarya da yaudara, yanzu ina suke? Shufa'akum alladhina, waɗanda za'amtum annahum fikum shuraka, waɗanda kuka riya, kuka ɗauka, kuka yi claiming cewa su ne abokananku, ina suke yanzu? Laqad taqatta'a bainakum, alaƙoƙi sun karkatse tsakaninku, kowa ta kanshi yake. Shine id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Haka Allah ya ce, waɗanda aka bi sun ce ba ruwan mu, mun ce ku zo ku bauta mana, ai ku kuka samu, suka ce ƙarya kuke. A nan gaban Allah za a yi ja in ja. Shi yasa kowaye kada ka bari ja ka zuwa ga bin wani ba Allah. Kowaye, malami ne, iyaye ne, mai mulki ne, kowaye. Ko iyaye suna da girma a kanmu ko shakka babu, amma fa ka haife ni daban, ka halicce ni kuma daban.
Allah da ya halicce ni ya halicce ka, baba ya ce in maka da'a dole, in ina son lahira ta take sai na bi iyaye. To kada kuma garin bi in shiga gonan wanda ya ba da umarni a mutunta kuma gonan shi a keta, la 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 la, haƙƙin Allah a tsare. Misali, wani ba zai ce ni ne mahaifinka, je ka sayo min taba, in ka ƙi zan tsine maka. Sai mace haba baba, in baka mai da hankali ba sai tsino ta dawo kanka. Ba wai za ka gaya mahaifiya ka ba ne, a'a, amma abin da zai faru kenan, saboda ya shiga gonar Ubangiji. Allah da ya ce a bi ka a mutunta ka, to kuma kar ka shiga tashi gonar. Ya kamata musamman wasu iyaye su san wannan. Akwai yana ta gaya min cewa iyayena sun ce in kika sa hijabi yanzu za mu tsine miki. Na ce ki je ki sa, saboda umarnin Allah ne. Tsinuwar idan kuka sake ta za ta yi yawo ta ga inda za ta shiga a jikin iyaye, in ta rasa sai ta dawo ta zauna a gidaje a jikin iyaye, saboda ba ku saki tsinuwar yadda Allah ya ce ba, saboda dokar Allah ne, saboda la ta'ata li makhluqin fi al-khaliq. To shine Allah ta'ala yake cewa wato ba mu ga ainihin abokanan tarayyanku da kuke riyawa cewa su ne shuraka ɗinku ba. Laqad taqatta'a bainakum, alaƙoƙi sun karkatse tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum mai taz'umun, abin da kuke riyawa kuke da'awa duk ya bace ya bar ku. Ina gunki, ina yake, kowa ta kanshi yake. Kaga wannan magana, subhanallah, ranar lahira Allah zai gaya wa marasa rabo. To kar ka kasance, kan na kasance, karku kasance, karki kasance, kar ka kasance, kar mu kasance cikinsu. Allah ka kare mu. Aya ta gaba.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
In mun samu minti 40 sai ka gaya mu. Na'am.
ذلكم الله فأنا تؤفكون.
Faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Aya ta 95 kenan, ja ka hada da ta 96. Allah ya ce inna Allah, kaga kalmar inna ka ce tabbas shine inna, suna kiran shi harafin ƙarfafawa. Inna, inna Allah, tabbas Allah, hakika Allah. Inna taliba, tabbas ɗalibi, haka ne. Inna ta'ama, hakika abinci. Function ɗin inna kenan, takan zo saboda abin da suke kira ƙarfafawa. Inna Allah, lalle Allah, faliqul habbi, shine mai tsago kwanso ƙwaya ta fito. La ilaha illallah. Duk gwanintar manomi bai san lokacin da gyaɗa ke fashewa tafi da ƙwaya ba. Ko ka ce a'a, ƙwayar da muka yi wurgi da ita ƙarƙashin ƙasa ita take bunƙasa ƙasa ta fito. Wa fito da ita? To Allah shine faliqul habbi, mai buɗewa ƙwaya ta fito, ko ita kanta ƙwayar ta fashe. Ka ya ake yi? Kai dai aikin ka kawai ka watsa iri, ka bar mai duka ya aikin. To Allah shi ke wannan. Kun gane ko? To ku lura, Allah ya kira kanshi da faliqu ko ya sifata kanshi da faliqu? Da ya ce inna Allah faliqu, yana daga cikin sunan Allah alfaliqu? A to amma ya ce faliqul hab, sifa jamil. Wannan ya kamata ku fito da wata ka'ida. Duk sunan Allah sifa ne, ba duk sifa ba ne suna. Ku gane wannan a ƙa'idar tauhidi. Misali, Allah ta'ala ya ce wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul. Kafirai suna makirci, Allah na maida musu makirci. Allah shine gwanin iya maida makirci. To ya halatta ka kira Allah gwanin iya maida makirci? Saboda sifa ne na. Ba gane ba ko? Yawwa. So duk sifa Ba za ka ce suna ba ne, amma duk suna sifa ne. Misali Ar-Rahman suna ne, kenan Allah ya sifatu da rahma. Al-Aziz suna ne, ya sifatu da izza. Al-Alim meme ya sifatu da me? Shine kullu ismin sifa wa laysa al-aks, banda akasin haka. Suke nan ba dama ka zo ka ce sunan ɗanka Abdul Faliki, ka ce Allah ce Falikul Habi, aka ce kai baka san sifa ba ne. Ko ka ce mutum ai ɗanka sunan shi Abdul Makiri, dan Allah ya kira ka Makiri, ka san me kake faɗa kuwa? La ya akhil karim, ilimi ne zai maka warawara ka rabe tsakuwa da tsaba, zare da abawa. Araftum? Suraka Allah shine faliqul habbi, mai tsirar da, ko ka ce mai keto ƙasa, alhabbi ƙwaya ta fito. Alhabbi wato ainihin ɗan zira, wannawa da kuma ɗan cikin ƙwayar shine annawa. In ka kalli wake, ƙwayar shine hab, abinda ke cikin hudar da ke ciki kuma shine annawa. Duk Allah ne ke wannan. Yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah shine yake fitar da, haka ne, rayayye daga matacce. Kamar ya ta fuska biyu. Yanzu ƙasa a yanzu ai matacciya ce, amma fa'iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. To a ƙasa yanzu da take ta mutu yanzu, da an yi ruwa sai ka ji har wani ƙanshi ma ƙasa ke, ko ba ku sai na faruwa ba? To kaga sai Allah ya fitar da ƙwaya mai rai daga ƙasar da ta riga ta mutu. Dan ya ce wa taral arda hamidatan, kakan ga ƙasa ta mutu. Kaga wannan shine misalin yana fitar da mai rai daga matacce. Ɗaya kenan. Wasu malamai suka ce ƙari kan haka, Allah kan fitar da mai imani daga kafiri. Allah ya fito da Annabi Ibrahim daga baban shi Azara kafiri. Kaga uban shine almayit anan. Nan ana nufin mutuwa ta fuskar rashin imani. To akwai mutuwa da ta wuce kafirci? Ai babu ai. Akwai rayuwa sama da imani? Babu. Yanzu kai azumin nan kake kuma daɗi kake ji, saboda hasken imani. Har wani ce ya Ubangiji ina ma duk rayuwa Ramadan ne. A bashi haka dai. Ko haka ba? Ba girin girin ba ta yi mai. Mu tafi haka Allah ya karɓa mana kuma sai ya baka ladan duk ma shekara ɗin ne. To ka ganin misali Allah shine yake fitar da mai rai daga matacce, kuma wa mukhrijul mayyit min alhayy, shi ke fitar da wato matacce daga mai rai. Yanzu misali tsakanin kwai da kaza, wanne ne matacce, wanne ne mai rai? To yanzu muna yara akwai kacici-kacicin Hausa, yanda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin yakan yi ɗillin. Ai kun san wannan ai. Eh, yanda kaza takan yi kaza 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 kaza. To yanzu kaza ce ke yin kwai ko kwai ne ke yin kaza? Ikon Allah. Sai muka ce to ai shi kwai ba sai da aka nasa shi tukun ba, ai sai da ta yi ajiyar kwai ɗin tukun ko? To ai kuma da aka ajiye kuma kwan kuma sai ya fitar da kazan kuma. Ka Allah kai ne, Allahu ala kulli shay'in qadir. To kaga duk yana ɗaukar ma'anar wannan ayar. Araftum? Zalikumullah, wannan wancanan ka fa shine Allah. Fa anna, to da ƙaƙane ne tufakuna ake bankaɗa da ku daga hanya, duk da hujja ƙarara, amma ku zaman kuna bin ƙarya. Allah ka haɓaka imanin. Faliqul isbahi, Allah shine ke tsago wato hasken asubahi. Ƙwarai kuwa shine faliqu. Idan duhu yayi duhu, ladan yayi kiran sallah, alfijir ya keto. To wa ke keto da alfijir din? To shine faliqu kenan. Yanda Allah ya keto ƙasa ƙwaya ta fito, haka kuma duhun dare sai Allah ya keto shi asubahi ya zo. Dan haka ne wani ya tambaya a wani debate, wani sarki ya ba da tambaya ce, ku je ku gaya min abin da ba shi da rai amma yana numfashi. Kuma sarkin azzalimi ne, ya ce duk yaron da bai kawo ba zai sa a kashe shi. A kawo abu wanda yake mara rai yana motsi, Marare yana numfashi. Kuma kai ka san ai numfashi kaya na wanda ke raye ne. Wanda ya mutu yanzu khalas, numfashi ya yanke. To shine yaran suka tafi gida, wani na kuka, "Baba, ga abin da sarki ne ce." Sai aka samu wani tsoho mai hikima ya ce, "Ku zo. Kai, dangane da abu marare da ke motsi, ba dai wayo ba ne, je ka samu zare ka mutsutsuka shi, ka mutsutsuka shi, ka sake shi, zai yi me? Ka ji malam waila, ga abin wasa, ga abin da yaro ya tsinci haƙori." Kuma ya je mutsutsuka, sai aka ce, "Eh, a kaci don gashi ya motsi ba shi dare." Kai kuma mara rai yana numfashi fa. To nan sai suka samu malami, ya ce, "Baka ji Allah ce wa subuhi idza tanaffasa ba? Ina rantsuwa da asubahi idan yayi numfashi." Ashe asubahi yana numfashi kenan. To wannan abu ne wanda yake hankali ke iya baka kawai misali. Allah ta'ala shi ke ainihin keta duhun dare asbahi ya fito, shine faliqul isbahi ko faliqul isbahi. A fahimtum? Waja'ala al-laila sakanan, Allah ya sanya muku dare wajen hutu da natsuwa. Walahu ma sakana fil layli wan nahar, ya tabbata ga Allah duk abin da ya nutsu domin cikin dare, litaskunu ilaiha. Inda zaka je kasuwanninmu a Kano yanzu ana hada-hada, 12 dare in ka je za ga babu kowa, saboda an samu sakan. In ba waɗanda suke da kasuwan dare ba, ai ana kasuwan dare. To Allah shi ya sanya dare sakanan wajen hutu da nutsuwa da kwanciya. Washamsa wal qamara husbanan, kuma Allah ya sanya rana da wata husbanan suna kan layi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wa al layla sabiqun wa kullun fi falakin yasbahun. Rana na tafiya, wata, kowa yana tafiya akan abin da suke kira orbit, Zariya ɗinsu misali. Kuma baka taɓa samun cin karo ba tun da ka zo duniya har ka batta, baka taɓa ji an ce rana da sun samu cin karo. Zazzabin rana da wata wannan wani abu ne kuma daban, amma su ci karo a samu head collision, ka taɓa samu misali? Amma sau nawa jiragen ƙasa suka sha karo? Titanic wani jirgin ruwa ne a tsabibi, tun 1912 ya tashi daga Ingila zuwa New York City, ya nitse, har yanzu babu labarin shi, saboda aikin mutum ne kawai. Sau nawa jiragen yaƙi suka ci karo a sama, duk suka tarwatse. Allah ya kare ya tsare. Amma ka taɓa ganin ɓulewa a halittar Allah? Hal tara min futurin? Sama ka taɓa gani ta kece? Mutum in bai sallama ma Allah ba, to ai ya taɓa ai kuma. Zaman ka lafiya, sallama ma Allah kan halittar shi. Sallama kuma shine ka bi shi sau da ƙafa, sannan ka roƙe shi ya tabbatar maka da ɗa'a, dan dabaran ma tsayawa ba ka iyawa sai ya taimake ka. Allah ka taimake mu. Saboda Allah shine ya sanya rana da wata husbanan a ƙididdige. Zalika taqdirul azizul alim. Wancananka ai abin da ka jin nan shine tsarawa, shine taqdir, kintatawa, taqdir. Dan sukan ce al-abdu yudabbir wallahu yuqaddir, ko kuma ka ce al-abdu wallahu yudabbir. An gane ko? Allah shi ke kaddarawa, shi ke kintata. Wannan kintatawa ce da tsari na Ubangiji mabuwayi al-alim, mai tarin sani. Wa huwa alladhi ja'alakum an-nujum, aya ta gaba.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Na'am.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Allah shine alladhi wanda ja'ala lakum an-nujuma, ya sanya muku an-nujuma, jam'in an-najmu. An-najmu tauraro, an-nujuma taurari, jam'i ne. To Allah shi ya sanya muku taurari litahtadu biha, dan su zame muku gane min hanya, fi zulumatil barri, lokacin duhu, in duhu ya duhunta akan sarari, wal bahri, a cikin teku. Nan Taurari suna da aiki guda uku. Taurari ba aikinsu uku ne. Aikin taurari na farko shine Allah ya yi musamman duniya ado da su, don ya ce wala qad zayyana sama ad-dunya bime bi masabi. Lallai mun yi masamaniyar duniya ado da fitilu, taurari kenan. Saboda aikin taurari na farko ƙawata samaniyar duniya. Kun gane? Na biyu ce waje alnaha rujuman lishayatin. Kuma taurari su ne bantarmomi, bantarmomi. Bantarmomi jam'in bantarma ne. Bantarma tauraruwa mai yula ɗin nan, comet. Sai ganta yu, to tana jifan shaidanu ne. Aikin taurari na biyu kenan. Aikin taurari na uku shine muka ji yanzu Allah ta'ala ya faɗa, litahtadu biha wa bin najmi hum yahtadun. Wanda ya san taurari ce, eh, tauraro wannan okay, ai a gabas take, to bari in sallah a gabas. Tauraro wannan tana wuri kaza ne. Misali mutum ya je dokan jeji ba shi da compass irin na zamani. Amma Allah ya sa ya san wannan ilimi na misali astronomy. Astronomy wannan babu laifi ka koyi astronomy, amma astrology haramun ne. Astrology ilimin taurarin da ke kulla alaƙa tsakanin rayuwarka da tauraruwa, wannan shirka ne, kafirci. Shine astrology. Sukan ce wai kai da taurarinka, tauraruwa kaza ta gaya mana za ka yi kuɗi, za ki auruwa ne. Wannan duk ƙarya ne, shirme ne, shirka ne. Amma astronomy lita'lamu adada sinin wal hisab, shi wannan babu laifi in kana da ilimin misali. Har ma kana iya cewa kila za a yi ruwa, amma in za ka faɗi irin wannan sai ka ce insha Allah. Za ka ji ɗan uwana sha faɗa wani musulmi yana cewa insha Allah, insha to wannan shine daidai. Kar ka ce eh wannan bincike ya gaya mana ga abin da zai faɗa, wannan ba hannun ka yake ba. Amfanin turare gida nawa kenan? Uku. Adon samaniya, jifan shedano, gane hanya idan ka samu rikicewa a tafiya. To shine aka gaya mana a nan wurin. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. A cikin duhunnai na sarari da kogi. Qad fassalna al-ayat. Mun muku bayanin ayoyinmu daki daki liqaumin ya'lamun, amma ga mutane da ke da fahimta, da ke da ilimi. Allahumma ja'alna min qaumin ya'lamun. Aya ta gaba.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
طيب. Wa huwa alladhi, Allah shine wannan da an gane ko ansha'akum min nafsin wahida. Allah shine ansha'akum ay khalaqakum. Allah shine ya halitto ku, ya faro ku min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Asalinmu daga wane ne? Daga wane ne? To ai shine asalin ai. Na'am, jazakumullahu khaira. Duk inda ka ga mutum sunan shi dan adam. Haka ne? Har ka ji ana cewa bil adam, ai bin adam kenan. To shi kakanmu annabi Adam, to shi kuma wa ya haife shi? A'a, ai wannan makura ne. Shi kawai daga kun fa yakun ne. Kawai. La ilaha illallah. Amma ka duba mutum ɗaya ne tushenmu, wasu ga munan baƙaƙe, wasu farare, wasu turkuɗi, wasu algashi, wasu kwairino, wasu duhu, ƙasar malanta ɗaya. Kuma in ka zo ƙabila ɗaya sai da Allah ya bamba. Mu ba Hausawa ba ne, amma za ka iske karin Hausan Kano, Sokoto, Katsina, Zazzau, duk iko na Ubangiji. Kai jama'a, ruwan sama Allah zai saukarwa mangwarori, amma ɗanɗanon kowanne daban. Tsada, fasadabur da sauransu misali. Ruwa ɗaya, amma ka duba. Kuma duk mutum asalinsa ɗigon maniyi ne. Kuma duk mutum inda za ka tsaga jikin shi, jinin shi ya kala jinin. Wani baturen mulkin mallaka saboda tsabar ƙabila ce, no, my blood is blue. Ƙarya ne, ba wani blue. A tsaga jinin ka ja ne irin na kowa.
Ba blue ba ne. To kaga wannan hikima ce ta Ubangiji azza wa jal. Wai yana sai ya nuna cewa shi sama yake da kowa, su ai su jinin su wato shuɗi ne. A'a, in dai jini ne, ka tambayi masana jini, launin jini menene, baki kake, fari kake, magana ta kare. To Allah shine wanda ya faro ku daga rai guda ɗaya, fa mustaqarrun wa mustauda. Kowannen ku yana da mustaqar. Suka ce mustaqar mahaifar uwa. Kowa bai zauna ba? Wa zai bani ayan da Allah ya nuna mahaifa matabbata ne? Ku bani ayar. Wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma. Allah ce wa nuqirru, muna tabbatar da jarirai a cikin ma kenan kaga mahaifa ita ce mustaqar. Sannan wa mustauda'a, da ainihin wurin da za a ajiye ku, suka ce kabari kenan, mustauda. Cikin uwa da kabari sun ɗanyi kama da juna, ba su yi kama ba? Na lura sun ɗanyi, na ce mustaqarrun mahaifa. To muka fito daga mahaifa muna kai kawo can sai mu mutu. To ba za mu koma mahaifa ba, za a kai mu wani ciki ne kuma a aje mu, shine mustauda. Kamar ka ce warehouse, nan za a aje ku na wani lokaci kuma za ku sake fitowa. Dan Allah ba haka rayuwar take ba? Wa zai gaya maka magana ka ganta dahir idan ba mahalicci ba Allah ba? A antum a'lamu amillah? Ko adda ilimi ko Allah shike da ilimi? Ku wa ma utitu min ilmi illa qalila. Saboda fa mustaqarrun, ga kunan da ainihin wato matabbata mahaifa, wa mustawda'un, kuna da wurin da za a ajiye ku bayan an mutu. Kuma wannan shine abin da ke faruwa, duk wata gawa tana kabari. In an ga dama a je a yi siminti, a sa akwati, a sa casket, kaga an mutu wasu mutanen kenan, kaga an abin da misali. Wallahi ban taɓa sallatar gawa a akwati ba sai sau biyu, kuma tsotsayi ne ma. Na je wani gari ana ce da shi Milwaukee a Wisconsin ta America. To sai aka ja sallar Juma'a, ni na ja sallar. Sai aka ce, "Sheikh, somebody's died, you're going to pray on the dead body." Ai wani ya mutu kuma kai za ka ja sallah. Naga aka kawo wani sunkume min akwati. Wallahi malam, gawa na ciki kuma aka ce haka za ka ja sallah. To ni ba abin da ke ba, don ban taɓa ba. To amma me yi matsayin ka sallaci gawa cikin akwati? Ba musulmi ba ne, dokar su ce. Me ya kawo ka ƙasar su? Ba ka so ka rabu da su ma, kuma ka bar ɗan uwanka musulmi haka la, kuma an mutunta ka an ce ja sallah. Haka dai muka ja sallan. Kuma a ƙa'ida ya kamata gawa ka ganta misali in ta kama suna. To amma larura na yanzu ku ɗauki ko lokacin corona, Allah kar ka maimaita mana corona. Da yawa an binne su gagawar kana kallo baka yaza kusa da ita saboda bala'i kawai. Kenan wani abu kan iya tasowa ya zama larura ba kan shi kake so ba. Amma an ka zo sallatar gawa, in mace ce ka tsaya a ina? A ina? A tsakiya. Namiji fa a kafaɗin shi, aka suna ta ce. To lokacin da aka kawo gawa a akwati sun kume, me ya za ka yi? To wannan da kuke ajiye gawa a rami ko ya ne shine mustauda. Haka duk mutum yake kuma. Mutum ne kuma Allah ya mishi wannan mutuntawa din. Ko gawa ka gani akan titi ko na mai bautan saniya ne, sai ka ji ba daɗi, ai mutum ne. Dole dai a je a rufe shi. Dan ya ce thumma amatahu fa aqbara. Allah ne ya kashe mutum kuma ya sa shi a cikin kabari. Saboda haka Allah ce fa mustaqarrun wa mustauda. Qad fassala al-ayat, lalle mun yi daki ɗakin ayoyinmu liqaumin yafqahun, ga mutane da suke fahimta. Kaga ce qad fassala al-ayat liqaumin ya'lamun, nan kuma ce liqaumin yafqahun. Fiqhu shine fahimtar daidai, ga daidai ka bi, ga abin da yake ba daidai ba Ka nisance shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. نسألك اللهم إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قبل الموت يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.